Da farko za mu so mu san sunanka da matsayinka.
Sunana Ambassador Abdul Dan Bature, a speaker na Arewa Youth Assembly for Good Leadership, wanda aka fi sani da kakakin majalisar matasan Arewa.
A wannan zanga-zanga da zai a Najeriya, ana cewa ba ta da shugabanni, ba san su wane ne shugabanninta ba. Me za ka ce akan wannan?
A hakika sun mata mummunan fahimta, saboda mu ne shugabannin wannan zanga-zanga da muka yi, kuma Allah ya sa mun rubuta ma DSS tun bayan wata 2 da ya wuce akan lamarin wannan zanga-zanga. Kamar da yanzu mun sake rubuta, muka janye zanga-zangan, mun sake rubuta musu.
Menene manyan bukatunku a wannan zanga-zanga?
Na farko dai, ka san da gari da kayar da gari da masu sauraro, mun san hali da ake ciki a Najeriya. Na farko, muna kira da shugaban ƙasa da ya tausaya ya cire fuel subsidy da kuma
Ya cire ko dawo da shi?
Ya, sorry, ya dawo da fuel subsidy da kuma harkan rashin tsaro da yake damun mu a Najeriya da Arewa kuma baki ɗaya, da kuma naira inflow, wanda wayan abubuwa suna damin mutane a ciki. Sai kuma abubuwa da ake a siyasa wayanda matasa an mai da mu kamar da mu tura mota ne kawai, in ta tashi daban mu da hayaki, a ɗauka matsayi ana ba ma wasu ne a gefe, ba mu ne ake ba matsayin ba. Yana daga cikin da muka koka mishi.
To, amma suna mana godiya ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.